Yali wa wa'azihi wa ta'dibihi man yusiu akala ko. To za mu tashi babun nahayi. Ina jira mu kasa zami yau gaskiya. Inda yake ce babun nahayi anil qirani baina tamrataini wa nahawihima. Shi wannan babun zai bayani na hani da aka yi da game da kirani. Wato abin ke nufi kirani shine haɗa abu guda biyu a lokaci ɗaya. Ko kirani ake haji dama a haɗa umra da aikin haji shine kirani. Sai ce kira ɗin baina tamrataini, tsakan dabino guda biyu. Wato abin da ake ci na da ƙwara-ƙwara, sai ya zama kana ci da waɗansu ba kai kaɗai ba. To ba zai ka kama guda biyu kana ɗiba kana sa a baka ba. Misali yanka yanka na nama, ƙwara-ƙwaran dabino, ƙwara-ƙwara ɗan wake ma shiga ciki ko? To abin da ke da ya haka dai, to ba za ka haɗa guda biyu ba. Shi yasa cewa na hauyewa banda dabinon har da makamantansu. Idza akala jama'atan, amma wani idan ya zama yana ci a cikin jama'a, illa bi idni rufqatihi, sai da izinin abokan cinsa, abokan tafiyar tasa. In sun yadda ya ce shi zo zai loma ƙwara ɗaya ɗin nan ba zai mashi ba, suka ce bai iya to ka iya haɗa biyu ko sama da haka, to sai ya haɗa ɗin. Malam ce an Jabala bin Suhaibin qala asabana amu sanatin ma bin Zubair fazur ko faruzikna tamran wa kana Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ma yamurru bina wa nahnu na'kulu فيقول لا تقارنوا فإن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم نهى عن الإقران ثم يقول إلا أن يستأذن الرجل أخاه. Malai an Jabala, daga Jabala ɗan Suhaibi ya ce asabana amu sanatin ma bin Zubair, wato wata shekara fari ya same mu tare da Abdullahi ɗan Zubair. Faruziqna tamran, sai aka yi mana kyautar dabino. Arrizqu shine al'ita, an fahimta? Sai aka ba mu dabino. Wa kana Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, Abdullahi ɗan Umar ya kasance, Allah ƙara masa yadda, ya muru bina, yakan wuce mu, wa nahnu na'kulu, alhal muna ci. Fa yaqulu, sai Abdullahi ka jera ce da mu, la tuqarinu, kada ku ringa gwama dabino ya wuce ɗaya. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama naha an ikran. Abin da yasa da ce muku saboda manzon Allah ya hana gwama abubuwa masu ɗaiɗaiku a waje ɗaya mutum ya ci. Thumma yaqulu, sannan Abdullahi ɗan sai ya ƙara mana karatu cewa illa an yasha an yasta'dina ar-rajul akahu, sai dai fa idan mutum ya nemi izinin ɗan uwansa to wannan babu laifi. Ya ku fahimci wannan, Allah samu dace. Amma in kai kaɗai ne fa, ka dama ka ce da kake so. Amma in ku da yawa ne, kaga yana nuna irin kamar zuciyarka, kamar wato kana da wani hali mara kyau na haɗama da babakere kenan. Kaga ai abun kunya ne ga musulmi a same shi da irin wannan ɗabi'a ɗin. Da haka aka ce kakkai haka ɗin. Babu ma ya ƙulu wa ya fa'aluhu man ya'kul wa la yashba'u. Babu zai bayanin abin da mutum zai faɗa, wannan mutum a wa yaf'alu kuma ya aikata shi, shine man ya'kul wa la yashba'u, mutumin da zai ta ci yana ci yana ci bai ƙoshi. To me ya kamata ya faɗa, me ya kamata ya aikata? Wannan shine babu za mu kanta. Ka ci abinci just 10 minutes ko 15 minutes a ce kuma ka ƙara jin yunwa, ko ba ci abu, kaga akwai matsala. Ka ci kuma wataƙila kai ba ulcer gare ka ba, da ka ci yunwa tana ƙara biyo baya. To me ya kamata ka faɗa, me za ka yi? Malai ce an Wahashi ibn Harbin radiyallahu anhu, daga Wahashi ɗan Harb, Allah ƙara masa yadda, ya ce anna ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalu, ya ce sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullahi, manzon Allah, inna na'kulu wa la nashba'u, mun kasance muna ci amma ba ma koshi. Qala, sai ce fa la'allakum taftariquna, Me yiwuwa warewa kuke son da kuke ci, kowa ya je da ɗan place ɗin shi, ko irin yadda ake yanzu. Wala allakum taftariqu, da me kuna warewa ne? Qalu na'am, suka ce ƙwarai kuwa. Qala, annabi ce fajtami'u ala da'amikum, idan za ku ci ku haɗu akan abincinku. Wadhkuru smallahi, ku ce bismillah in za ku fara ci. Yubarak lakum fi, ku gani Allah zai sa muku albarka a cikin abincin. Don kuma ci wani abu. To wannan kun ga a cikin society da community na musulmi, wannan haka aka so za a ci abinci a haɗu akan abincin. Wannan shi da abin da ya kamata. To amma kun ga kuma kamar ni dai da irina da su Malam Muhammadu ma dattijan can, watakila mun tashi a gidajenmu da ba a baka abinci kai kaɗai, za a tara ku ne, za a sa muku menene, ko dai faranti ko katon kwano, ko za ka je ƙarami zai je ɗauko ku zauna, kuma kowa gaban shi zai ringa sara ya ci bismillah shi. To kun ji annabi ya ce hakan yana sanadiyar sa albarka a cikin abincin, albarka na ku ƙoshi, albarka na fa'idojin da ke cikin abincin, in vitamin ne, in carbon ne, in protein ne, in combine ne, diamine ke da ai diamine kuke ce balance diet ko mene kuke ce da shi, in shi ne ma dai sai ya zama ya tasiri a jikinku. Ina fata kun fahimci wannan abu. Amma ka ga yanzu ba a yi. Me jawo mana haka? Shine zaman mu da turawa, zaman mu da kafirai, muga su haka suke yi. Gidan da ya albarka ma wanda aka abin nan shine wanda za a ware a sa tebur, dining table ake ce da shi ko? To amma a wannan dining table ɗin kowa zai ci kayan shi ne. Yawwa, to kaga wannan bai dace da irin karantarwa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. In dai gida akwai jama'a, to abin da ya fi kamata maza a haɗa su, musamman 'yan waru-warun juna, ba zai a ce duk shekarunsu ɗaya ba. Kun fahimta? Kuma a sa discipline a cikin abin. Ƙarami zai ɗauko shi zai mai da abin nan, ko a babba ke kawowa, ko babba da ke ɗaukowa, ƙarami kuma mai da kwano. Yawwa, kuma an zo ƙarshe sai ka ga manya sun haƙura sun bawa ɗan ƙarami. Yawwa, to a kula da irin wannan abin. Yawwa, in mata su kuma a ware su ina su ma nasu daban abincin. Wannan da ya fi dace da karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fara cewa da shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma a aqidar mu ta salafiya muna kimanta duk abin da daga annabi alaihi salatu wasalam, ko mun yadda mu za mu koyi da wannan abin. Wallahu musta'an. Malai ke cewa babu al'amru bil akal min janibin qas'a. Zai bayani umarni da zo na in mutum zai ci, ya ci gaban, ya ci gefen alƙasa, plate ko kwano ko tasa ko roba, shine qas'a din. Idan mutum zai ci, ya ci ta gefe, ma'ana haka kada ya ci kan gaɗi ba tsakiya ko yana gefen can wasu nawahi din. Wannan hai an akali bin wasatiha, da kuma hani da ya zo game da cin tsakiyar abinci. To malam sai ke cewa wannan kuma ko kai kaɗai ne ko da jama'a ne, wannan haka ladabin yake. Malam ce wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa kul mimma yalika, ka ci abin da ke gabanka. Yake gawa sahabi Abdullah ibn Abbas ne ko muttafaqu alaihi. Wannan yana maka gaba ake ci, inda kake ci gabanka. Allah samu dace. Wa an bin Abbas radiyallahu anhuma, daga Ibn Abbas Allah ƙara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi ya ce albarakatu tanzilu wasata ta'am, albarka tana sauka tsakiyar abinci. Fakulu min hafataihi, ku ci a gefunan shi abincin, wala ta'kulu min wasatihi, kar ku ci ta tsakiya, sai zama kun kwashe albarkar kuma sauran ya zama dusa kawai. A ku ci a hankali, kowa ya zama ya samu mai kenan, shi ma har a zo tsakiyar da shi, shi ma ya samu albarka din. Rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun.
Wani Abdullahi ibn Busr radiyallahu anhu qala, daga Abdullah dan Busr Allah ƙara masa yadda ce, kana lin nabi sallallahu alaihi wa sallam qas'atun. Annabi sallallahu alaihi wasallam kasance yana da wani kwano, wani daro. An ce daro shi ne babban mene masaki. Yuqalu laha gharra, tana ma da suna. Shi wannan daron ana ce da shi sun, ana sa suna algarra. Asalin gara shine abin da yake da fari, saboda ko dai farin abincin da ake zuba ko kuma nono, in nono aka samu, har ya kai sabai sun sa mata suna mene garra, wato wanda ke ɗauke da farin abinci haka. Ya hamiluha arba'at rijalin, saboda girman shi mutum huɗu ke kakkama su taho da shi, wato kaga katon faranti ne kenan. Falamma adhaw, lokacin da wata sallah babba ta zo suke sallah babba, shine adhaw, lokacin babbar sallah. An fahimta, ba wai adhaw suke sallar warha ba, zai ɗauka, amma siyakin karatun da abu za mu zo makaranta a gaba yana nufin sallar warha, a sallar babbar sallah. Wa sajadu, suka je suke sallah na babbar sallah din. Kaji kuma Hausa, sallar babbar sallah me yake nufi kenan? Babbar sallah da shine bikin sallah da muke, ko ba haka ba? Kwana uku za kaza. Sallah babbar sallah shine a je masallaci a idi din ko? To shine falamma su suka je suka yi sallah, falam wa sajadu duha, suke sallah adduha, abun nan ita abun nan din warha din ko. Utiya bitilkal qas'a, sai aka zo manzon Allah da wannan daro din, ya'ani wa qad da fiha, yana nufin lokacin arga an yi abinci a ciki. Ka kumanta asarid shine wani abinci wanda ke combination nama, gurasa, shinkafa da abinci ne mai na alfarma. Sai ce faltaffu alaihi, faltaffu alaihi, sai suke kewaye akan wannan daro din. Falamma kafu, lokacin da suka yawaita, jasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya durƙusa, wato zauna a tsugune. Faqal, shi ma zai ci abincin kenan. Kun gani, jasa shine mutum zauna gwiwoyin shi suna ƙasa. Kun fahimta? To shine wannan haka manzon Allah yi. Faqala arabi, sai bako yake cewa ma hadhihi jilsa, wani irin zama ne kai ne fa manzon Allah, ya za ka zo ka irin zama a cikinmu? Yana ganin kaman ina. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, inna Allah ja'alani abdan kariman, ni da kake gaina Allah ya sa na zama bawa ne mai mutunci, mai karamci. Wa lam yaj'alni jabbaran anidan, annabi bi Allah bai sa na zama wato jabbar, wato mai ma ma'ana jabbar, mai murgun girman kai kenan ko, anidan mai tsaurin kai, mai tsaurin ido, mai taurin kai. Yawa, kun fahimta? Bai sa ni ya zama jabbar, bai sa na wani mai taurin kai ba, ba girman kai a cikin rayuwata. Da haka abin da abokai na suke ci zan ci a cikin su. Sun maƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzo Allah ya ce, kulu min hawalaiha, ko ci ta gefe gefen wannan daro din, wada'u dirwataha, ku bar tsakiya. Asalin dirwa shine ƙwalƙolor abu, tozan abu, abin da yake yi tsini zuwa sama, shi ake ce saman, to shi ake ce mene? Dirwa. To ce ku bar dirwa din ko yubarak fiha, sai ai muku albarka a cikin wannan abincin naku. Shi ma hadisin hawa Abu Dauda bi isnadin jayyid. Yace dirwata nan da zuwa cikin hadisi, ai a alaha shine saman abincin. Malam ya ce yubarak fihi, Allah sai muku albarka, wa Abu Dawuda bi isnadin jayyid ko ma karanta ko Allah samu dace. To war mu kan tun babu kwana akan shi, babu karahatul akali muttaki'an, babun da ke banin karhancin cin abinci a kashin gide. A kashin gide mutum na cin abinci. Maliki an Abi Juhaifa Wahab bin Abdullah radiyallahu anhu qala, daga Abu Juhaifa Wahab bin Abdullah Allah kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, la akulu muttaki'an, ni dai bana cin abu a kashin gide. Al-ittika'u shine ka Ka kwanta, ka zauna wani ɓangaren ta dama ko hagu, ko da shimfiɗa ko ba shimfiɗa misali. To annabi ya ce baya cin abinci a haka. To kaga muku tun da annabi ya ci muku ba mu ci ba, ko ba haka ba? Da haka ko kana ci ka tuna sai kai maza ka tashi. To annabi baya ci, kuma ba ka ci ba. Qala al-Khattabi, Khattabi ya ce ko al-muttaki huna, abun ake da muttaki huna huwa al-jalisu mu'tamidan ala wida'in tahtahu, shine mutumin da ya zauna ya dogara akan wata shimfiɗa da ke ƙarƙashin sa, kamar me kenan? Kamar a sa mutum tintin. Kun san tintin? Yawwa, kamar fulo yanzu da Hausa ko irin Hausa yanzu. Yawwa, Aliyu, ka san tintin ne kake cewa? Me tintin? Eh, fulo? A'a, kakkai mun barazana da ɗauka ka gane. Eh. Yawwa, tintin ka gane wani abu ne, cycle za gan shi haka. Ba ka fulo shi arif ne ai, kuma tsawo ne haka faɗi. Shi tintin kaman cycle ne haka, za gan shi da fata wani lokacin aka ɗaɗɗaure shi a lokacin haka. Ai mai yin ana mai kala kala haka. Yawwa, to din shi ake tintin misali. To irin ka gida kuma kana cin abinci, za ga yanzu manya suna wannan abincin haka. Cin abinci ne na isa. To shine wannan kaɗabi ce, wannan shine ittika'u. Qala wa arada annahu la yaqudu ala alwida'i wal wasa'idi ka fi'il man yuridu ikithara. An nufin nufi shine bai zama akan wida shimfiɗu wal wasa'id da fululluka ka fi'il man yuridu ikithara min ta'am, kamar mutum da yake son ya cika ciki da abinci. Ni kuma nake ganin kamar an zala ya guji haka ne saboda wato abin zai iya sa mutum jin wani ƙasaita a rayuwa. Ko mun ji abin ko? Yawwa. Bal yaqudu mustawfizan la mustawdinan, zai zauna ne a zaune ba a kwance ba. Wa ya'kulu bulgatan, ya ci abin da yake buƙata. Bulga shine gwada abin da yake buƙata. Hadha kalamu Khattabi. Wala ce Nawawi ce wannan shine maganar Khattabi. Wa ashara gairu, wasu wanda ba shi yake ya ishara kan cewa ila annal muttaki huwa al-ma'ilu ala janbi. Kawai muttaki ba sai da wancan ƙa'idojin ba, duk wanda ya karkata a ɓangaren jikinsa ko da fulo ko fulo ko da jama'a shida, wannan shine ake cewa ittika'u. Wannan kuma ita ce zance mai, shine zance mafi nagarta. Wallahu alam. An Anas radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisan muqiyan ya'kul tamran. Anas ya ce na ga manzon Allah zaune ya zama iqa'u kuma yana cin dabino a wannan halin. Rawahu Bukhari, Muslim kai. Al-muqi'u sai ce huwa alladhi yulsiqu aliyatayhi. Ma ma'ana aliyatu? Me aliyatu? Aliyatu nake so in ji. Me fasara shi? Ba shine cinya ba? Ban ji ba. Cinyoyinsa, yana zaune akan cinyoyinsa. Yulsiqu aliyatayhi bil ard, ya dan fara su da ƙasa. To irin wannan zaman, kun san irin wannan zaman an hana shi mene a cikin sallah. Amma wajen cin abinci mutum haka babu laifi. Ko? Sai ce wa yansibu saƙaihi, sannan yana kafe ko mene, wato ƙaurukansa suna tsaye. Wala alamu. Za mu ja burki a nan sai Allah kai mu mako na gaba. Kamar ce dama rabin kasa kawai za mu yi a gaje nake. Abin da muke daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yi mu kuma mun kusa cin minti 20 ba. To jama'a, ga wani ƙalubale a gaje nake, amma kamata a yi jawo hankali sosai akan matsalar nan. Akwai abubuwa na tashin hankali da ke faruwa. Ɗaliban ilimi ku zauna ku yi da gaske, ku tsaya ku ci wahala, ku ci dare, ku wahala kan koyi karatu fa. Ina nufin karatun sunna, ku koyi aƙida, ku yi ilimi zurfi. Fitina tana ƙara yawa fa. Yau na ga bidiyo 'yan ɗariƙan ƙadiriya da samusussuka sun je sun haɗa kai da coci coci da rabaran rabaran faza faza iri da mazuga sanan wajen sun ga yawan wa'azi tare ma. To wannan ba mu taɓa jin irin wannan ko a tarihi mu taɓa jin irin wannan masifa ba ma.
Kuma shubha ce yanzu waɗanda suke rajin haɗin kai da masu rajin cewa kaza da wanda sun jahilci musuluncin ma da wane ne gaba ɗaya, gaba ɗaya za a ruɗa su, kuma da suna cikin musulmai ne. Idan ba ku ilimin da ya isa ba, ku ne sojojin da suke kare addini, za a waye gari a ce kuma addini ya zama masu kare shi kenan. Zai zama wani abun burgewa ne da abun ban sha'awa yin hakan. In ba ku da gaske ba, watan sai an zo kai da kace hakan ba daidai ba ne, kai ne abun zargi ba. Yanzu tun abin yanzu ana ganin su ne suke ba daidai ba, su ne abun zargi, to in ba a tashi an yi karatu ana karantawa ba, to za a koma taran a ce kuma kai da kace ba daidai ba, kai ne ma abun zargi din. Allah shi kenan haka za ku dage, ku za ku dage, ku dage, ku dage don ku taimaki addinin Allah, kuma Allah ya taimake ku. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا،